Alaikum masu kallo da sauraro, a ci gaba da sabon shirinmu na Fahimta Fuska, shirin da ya saba zuwa muku daga wannan gida na talabijin mai albarka, shirin da yake tattaunawa dangane da matsaloli na matasa, kuma bizzat muna tattaunawa dangane da matsala ta aure. Insha Allahu a shirka da suka gabata mun tattauna dangane da aure da matsaltsalu da hanyoyin da za a bi har muka kare a zamantakewa. Insha Allahu a yau za mu ci gaba da tattaunawa, duk da dai kafin mu fara bayani dangane da menene mafita na matsatsalun nan da ake ciki, zan so Malam Gali ya dan fara bamu wata kalma ɗaya ko biyu wanda daga kan shi insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa. Faddal.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin mai gabatarwa da kuma ɗan uwa Karofi wanda aka fi sani da Karofi ko Malam Yusuf ya ba da shawarwari, an zo wata nukuda wacce take akan batun abin da ya shafi tattali.
Na'am. Na'am.
Ina ganin akan wannan bayanin ya tsaya, ko kuma wato ita matar da ya kamata ta yi wa mijinta tattali abin da ya kawo gida.
Na'am. Ma'ana mace ta dinga lura da kulawa da dukiyar mai gida gaba ɗaya.
Yawwa, to ni 'yar shawara zan bayar da kuma satar amsa a gun wato 'yan uwana matasa.
To, ba su matan ba ko mu?
Eh, a'a, 'yan uwa matasa da kuma ita matar da ake son wasu sharuɗa ta cika.
To shikenan.
Zan ɗauki wani wato wata magana, duk da cewar maganar ma hadisi ce daga bakin Imamu Ali alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Akwai hadisin nan taɓa karantawa da yake cewa ana son wato waɗansu halayya zaɓaɓɓun halaye guda uku abun kowace ‘ya mace ta cika.
Na'am.
Kuma abun ƙi ne ga dukkanin waɗansu mazaje, ana da buƙatar mutum ya nesa da su, amma su mata ana so su cika wannan sharuɗa. Na farko yake cewa shararu kisalun rijali, kiyaru kisalun nisa'i, azzahau ajubuni albukuli.
To, mai sauraro musamman tun da
Saboda haka zaɓaɓɓun abubuwa guda uku na halayya da ake so dukkanin kowace mace a duniya da ake so ta cika. Sannan abun ƙi ne ga dukkanin wani namiji a ce yana da wannan halayyar. Abin da ya kawo wannan maganar da Malam Karofi ya yi bayani da zan ƙarfafe shi shine tattali. Akwai azzahau, shine haba-haba. Ba a son dukkanin wata ‘ya mace ta cika wannan siffa. Ma'ana kowa nata ne, tana tafiya ta buɗe baki a gida irin duwan haba-haba da irin ta zama na kowa nata ne. Ba a son ‘ya mace ta cika wannan sharuɗan. Ana so ta zama mai kamun kai duk inda take, in dai mata ce ta aure ta gari. Amma kuma namiji ana so ya zama mai wannan halayyar duk inda yake, a kasuwa, a gurin gudanar da harkokinsa, ya zama na mutum ne mai mu'amala, mai haba-haba da mutane. Sannan akwai alme.
wato malam, in na fuskance ka wannan dogon larabci ka kawo wataƙila irinmu ne.
Yau to a taƙaice dai bara mu ɗauki gabar guda ɗaya.
Eh.
Sannan akwai albukuli. Albukuli za mu ɗauke ta ita ce ruwa a wato istilahi.
Na'am.
To amma a dunkula a nan ba ruwa ta mace ta zama marowaciya ba. A nan malamai suka yi magana mace ta zama mai tattali ga mijinta. Yanzu misali mijinta ne yana sana'a, ya san buhu ɗaya ne na shinkafa yake isassu a wata. Idan ya siyo ya kawo gida, sai ya zama na watan nan kwana 30 abincin nan zai ishe su. Amma idan aka samu akasi, mace sai ya zama na in tana da me, tana da wato irin almubazzarancin nan, sai ya zama na a kwana 20 ya ƙare. An samu abin da ake da buƙata?
Ma'ana ana son mace marwaciya kenan zan ce?
Ana son a'a, kar ka ɗauki kalmar larabcin a matsayin ruwa.
Wato shikenan. Idan wai yan uwa da masu kallo sauraro su fahimci me ake nufi.
Yawwa, shi wato hadisin ya zo da cewa ruwan ne kamar za ka ɗauka, amma kuma tattali ake nufi.
Masha Allah.
An gane ko? To saboda haka ana son mace ta tabbatar da tana cin mudu ɗaya ne da ita da mijinta da 'ya'yanta a wannan rana. Idan ta ƙirga kwana 30 to ya isa. To ya zamana mace ta ƙididdige wannan lokacin yadda za ta tausayi mijinta. An gane ko? Sannan sai na uku shine me? Shine akwai ajibun. Tsoro kenan. Mace ana so duk inda 'ya mace take ta zama matsoraciya. Zan bai wa 'yan uwana shawara lallai a irin matar ma da za su zaɓa. Idan sun je Neman aure ga mata, malamai sun yi magana ana so ka ɗan tsorata matarka ma.
To kan katse ma numfashi. A kan wakala irin wadda aka tana kallon ka ido da ido ɗin nan kenan da mutum ya je sai ya sha kwana.
Yawwa, ba kallo na irin wata zuba ma ido ko abin da ya kama da haka idan ka je gunta kuna tattaunawa domin fahimtar juna.
Na fahimci me kake so. Ai ma'ana tsoro kamar ya dan tsoro kala kala ya kamata.
Yawwa, zan yi bayani. Zan ba da misali, satar amsa ce da 'yan uwana matasa nake so in ba mu.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya je neman aure ga matar da yake so ya aura, musamman bayan sun fara ɗan samun fahimtar juna, a al'adance a ƙasar Hausa mutum zai taka ne ya tafi ƙofar gidansu yarinya, ko kuma ya shiga gidansu a ɗan buɗe musu falo ko zaure su ɗan zauna su tattauna.
Ko a garkar gidan. Na'am.
To ana da buƙatar wata rana, ya 'yan uwana matasa masu kallon mu da masu jin mu, mutum ya ɗan tafi da ɗan baƙin tsimma wanda yake da alami kamar maciji, ko kuma wata 'yan leda baƙa ko wani abu da ya kama da haka.
To aka ka kashe aurenka kuma.
Ɗan shawara ce a yi, a tsaya a saurara mana. Mutum ya tafi yana cikin bayani da ita, ya ɗan zaro wannan abin imma a hannunsa yake imma a aljihunsa, sai ya ɗan jefa mata akan takalminta. Daga lokacin da ya sauka wannan abin ko tsumman ko ledar, imma ta ji imma bata ji ba, sai ya ce misali Zainab ko Maryam ko Khadija ko Larai ko Delu misali, sai ya ce me nake gani a wajen ƙafarki kamar maciji, ko me nake gani a ƙafarki kamar kunama?
To
Idan ta ce me na yake, to ni ina ganin ya kai ɗan uwa matashi bai kamata ma inda hali ma malamai sun ce ka canza wannan matar.
na ga injiniya yana so ya ce wani abu amma dai bari mu gama. Ma'ana yanzu idan ta tsaya ki kan komo.
Yawwa, idan ka kira sunanta me nake gani kamar maciji ko kunama a kusa da ƙafarki, ta ce ina yake, kawai
Ta kamo macijin.
Ni a gani
ba irin abu nan nan. To malamai sun ce wannan matar ba ta cika mace ba.
ai ni a gani na yanzu ka samu mataimakiya wannan ko ka bar gida ka manta baka rufe ba a hankalinka a kwance.
A'a, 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 ina, ai ai abu ya ɓaci ai.
A to
Ana da buƙatar ya ce me nake gani a ƙafarki kamar maciji, irin ta na shiga uku, irin ta rikice nan ta riƙe ƙirjinta ta shiɗe.
in ta sumo kuma fa. Eh to
To wallahi wannan matar ana son ma in kana son ta kashi 90 ka ɗora mata 10, 100 kenan, ka ƙara ɗora wata 100.
ka san fa shirin namu wai fahimta fuska duk da dai wani dawo na ga malam kanka shi ma ya tanani.
Yes, wannan gaskiya ne. Ana son mace matsoraciya duk inda take ta shiɗe ta rikice.
A'a to kuma in aka yi
Ana son namiji ya zama na jarumi gwarzo, amma ba kana ƙofar ɗaki misali wani abu ya gifta ta ƙofar ɗakin ku ba, kawai sai ta zo ta ce wani abu ne ya wuce.
na'am.
Mai gida kana kwance a cikin ɗaki ga hinan ka zai shigo, sai ka zo kana turo ta, kana leƙuwa kana ina yake ne,
Bari can.
Amma ai ka san jarumtakan mazajen mu yanzu in kana cewa ana so namiji ya zamanto jarumi sadauki, jarumta fa sai sun shigo gida irin wadda in aka shigo gida tun daga bakin ƙofa zai daki ƙofa za ta yi kara, yaran gidan za su ruɗe, matar za ta ruɗe, ya gyara gashin baki saboda daman karatun an ce ita mace ba a mata wasa, da an mata wasa za ta raina
to je ki mana ki je ki. Eh, na'am. Yana na'am. Ok,
Za ta raina ka.
mutane.
jarintar a kanta zai ƙare kenan.
Eh haka mutanenmu suke fahimta, ban sani ba kowace kai kake nufi
To jarinta ana so ya zamana a jarinta shine ka fita kai gwagwarmaya nemowa abin da za a ci da za a sha.
ko a waje ake nufi ba cikin gida ba kenan.
Yes, da kuma duk abin da ya bujiro muku zai shigo gidanku domin ya cutar da ku. Ana so ya zamana kai ne gwarzo mai kare wannan abin da zai dukkanin iya yiwa kanku ya cutar da ku.
Masha Allah. Na'am.
To amma kuma ba a so mace ya zama ta cika wannan.
Okay. Na'am.
Ana so mace ya zama na matsoraciya, shine wannan aljubuni.
Na'am. Na'am.
Yauwa, bukulu kuma shine wannan rowa, rowa ba ta hana alkhairi ba, tattali na gida.
Ma'ana tattali. Na'am.
Idan takalmi na watso miki ko mai gida misali kamar ɗan uwa misali abokin Malam Abu Karofi ya ce da Allah akwai ɗaurin aure da zaka raka ni yanzu, ko dubiya ta gaisuwa ko rashin lafiya, sai ya kira ni a waya na ce to, amma har yayi ya ga na jinkirta ban zo ba, sai ya biyo ta gida da gudu da sauri akan mashin ko mota ya zo ya nemi horn, sai ni kuma na sauri na ce da gudu na zo na cire hulata na jeho matata, sai na ce zamana a je mun wannan mun tafi wani guri ko mun tafi ta'aziyya ko ɗaurin aure sai mun dawo.
Mm. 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 To.
To haƙƙi ne da amana da ya rataya a wuyanta ta ɗauki wannan hular ta je ta ajiye ta inda ya kamata.
Na'am.
In takalmi ne na ce miƙo min takalman nan fararen nan ko baƙaƙen nan, na watsu wannan. To amana ce da haƙƙi da ya kamata a wuyanta ta ɗauka ta goge su ta je ta ajiye a gurin da yake mata a ajiye.
Masha Allah yanzu mun ji biyu.
Yauwa, to ina ganin ina fatan dai kamar an fahimta.
Na'am. Sosai sosai.
To wannan shine ɗan tsokacin da na yi kamar yadda ɗan uwa Malam Yusuf ya yi.
Masha Allah. Yanzu dai abin da na fahimta cewa dole mace ta zamanto mai tattali ba marowaciya ba.
Yauwa.
Sannan dole kuma Sai ta zamanto matsoraciya, amma tsoro ka yi mana bayani.
Yawwa.
Sannan shi kuma
A'a, siffa ce ai ta ƴa macen ya zama na matsoraciya, ta cika mace kenan.
masha, shi kuma namiji ya zamanto wanda yake jarumi amma a waje gwarzo, a waje wajen nema.
Gwarzo. Yawwa. Har a gidan nasa duk abin da ya bujiro gidansu zai cutar da hito, ya zama na shine gwarzon kare wannan abu.
Masha Allah.
Yawwa.
To
Sai kuma me? Shine haba-haba. Ana so duk ɗa namiji ya zama na mutum ne mai sakin fuska, mutum ne mai iya mu'amala da mutane. Duk inda mutum yake ya gani ya tsaya su gaisa, assalamu alaikum, Allah gabata malam, ya gari, malam wane ya gari, ya waye, ya waye, wani a dawo lafiya, ina za a je ne? Ba ya zamana kawai ka zo kana ta haɗa fuska kamar an saukar ma da mutuwa ba, kawai kai ba ruwanka da kowa, ko ka wuce mutum ba kai sallama ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta ɗa namiji ba, ɗabi'a ce ta ƴa mace.
Masha Allah. Masha Allah.
Ta zamana mai ƙasƙantar da kai idan tana tafiya ba ruwanta ma da kula da waɗanda suke gefen hanya ko abin da ya kamata haka.
To saboda lokaci dai ba zan katse ba ka ba, na ga Malam Ala tun ɗazu yana ta dariya, watakila ko yana da bayanai nashi, ban sani ba. To ka ji dai bayanan da malam ya, amma duk da muna so mu tattauna ne dangane da matsatsalu da muka kawo, menene mafita.
Da
To amma dai ka ji, to kai ma kana buƙatar wata matsoraciyar kuma wadda ta zama to marowaciyar, dan in an kira an turo namba waya sai mu neme ka.
na.
To ban sani ba ko kana buƙata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato abin da ya shafi kulawa a cikin gida na zamantakewar aure, wannan abu ne da wajibi ne dukkan ɓangarori biyun ya zamana kowa yana da kulawa.
Dan
Namiji ya kasance yana da kulawa a cikin gidansa, haka ita ma mace ta kasance mai kulawa a cikin gidan.
to
Ma'ana ta kasance duk yadda za ta yi da wasu ƙoƙarin da za ta yi ta ga ta kula da mijinta, ta kula da cikin gidanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da 'yan uwan mijinta, ta kula da maƙota, duk wanda zamantakewa ta haɗa su. Wannan nauyin yana kan mace. Haka shi ma namiji nauyi ne a kansa wajen ya ga ya kula da matarsa da 'ya'yansa da gidan gaba ɗaya da maƙotansa da 'yan uwanta da iyayenta. Shi yasa idan lokaci zai bani dama zan iya taƙaice waɗannan abubuwan a bisa ɗan fahimta da bata wuce abubuwa guda 9 ba.
to daman maudu'in namu shine yaya za mu gyara matsalolin da suke afkuwa a zamantakewar aure.
A yi haƙuri saboda
To watakila in za ka ƙara matse su ma, idan da ka ce tara, in za ka mai da su ƙwaya uku ko huɗu da zai fi.
A bannin faɗi taran saboda in bawa mata satar amsa, saboda kulawa ta fi muhimmanci a wajen mata a cikin gida.
To sai mun haɗa wani abu ne ko kuma kyauta?
A insha Allah kyauta ma zan ba da
To shikenan, bari mu ji duk da watakila. To shikenan dai.
wannan insha Allah. Wato abu na ɗaya ya kamata zan fuskantar da magana ta ne akan mata, saboda mata su suka fi dacewa da kulawa, saboda kulawar mata wani lokacin tana shallakewa ta zamana har kulawar mazan. Idan mace ta kasance mai kulawa a gidanta sai a ɗauka mijin ma duk gaba ɗaya, sai kaga ta zama shugaba a cikin gida. Saboda mace da kake gani a cikin gidan, duk wannan zara idan da namiji yake a waje da waye, in ya shigo cikin gida shi ma shugabantarsa ake yi.
To amma kuma ka ce mata kawai, mu ka ƙyale mu, kuma ka ganin duk matasa ne. Bari dai na san malam shi kuma zai ba mu kulawa insha Allah.
To abin da in faɗa a ɓangaren matan.
To shikenan, ai muna da malam daga kuma sauran yan uwa.
Wato abu na farko wanda za a fara gyara matsaloli na wajen zamantakewa shine mace ta kasance mai hikima da azanci wajen gudanar da gidanta da kuma yanayin magana da za ta dinga furtawa, wacce ta karanci mijinta da kyau kuma take kaucewa duk abin da zai haddasa wata matsala a tsakaninsu.
Na'am.
Wannan shine abu na farko da mace ya kamata ta fara kiyayewa.
Na'am.
Abu na biyu, mace ta kasance mai taushin hali da nutsuwa, wacce miji yake nutsuwa idan yana tare da ita. Ki kasance kina da nutsuwa kuma duk abin da zaki kina taushi, ba yadda za a yi ki zo kina magana da shi kina to kai yanzu baban Abba da kai kaza kai kaza, a'a. Sai kin zo duk yadda ake cikin yanayi na damuwa da tashin hankali da sai ki zo ki ce ai ma yanzu baban Siyama ni ina ganin da kaza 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 aka yi da bai fi ba.
Na mance ban ce masu kallo da sauraro ba, kowa ya samu takarda ya rubuta, watakila ko kuma in a maimaici sai mutum ya bi ya samu takarda yana rubutawa, saboda bai kamata a bar wa'annan abubuwan ba. Kuma dai za mu yi ƙoƙari mu haddace su.
To shine dai na biyu, ta kasance mai taushin hali da kuma nutsuwa wajen yadda za ta dinga magana da mijinta.
Na'am.
Sannan na uku, mace ta kasance wadda kuɗi bai dame ta ba, ita mijinta kawai take so, ko da akwai ko da babu.
To
Ya zamana duk a halin da ake ciki ita mijinta shine damuwarta, ba ruwanta da me shine ko mara shine.
ba da
Domin da yawa za ka ga gidan da mace ta iya kula da gidan, sai ka ga gidan talakawa ne amma an fi kwanciyar hankali. Amma za ka ga gidan mai kuɗi wanda mata gidan ba ta iya kula da gidan ba, kullum a cikin tashin hankali ake.
Don haka mace ta kasance ita gidanta da mijinta da iyalin gidanta su ne a gabanta, kullum ƙoƙari take ta ga ta gyara al'amarin cikin gidanta. To wannan yana daga cikin abin da za a samu na gyara matsaloli na zamantakewa da ake ciki.
To amma ka ce ya zamanto ba ruwanta da kuɗi, to amma saboda lokaci, amma dai bari ga injiniya nan, ya kamata a ce mace ko ba ruwanta da kuɗi, tunda dama muna so mu ji ya za a gyara matsaltsalin. To zai za mu zo wajen insha Allah.
No.
Na'am.
Ma'ana na faɗi abubuwa guda uku.
Na'am.
Shine na ce abu na huɗu, mace ta kasance kuma mai haƙuri da juriya. Ba gunaguni a cikin abubuwanta, babu mita, babu irin maganganu duk abin da ya faru na shekara ɗaya ko shekara biyu da ya wuce, idan matsala ta faru sai ta dinga taso shi. Yanzu haka lokacin ma da zaka ba da kuɗin cefanen kaza, ai ni na cika, ai da aka yi kaza da a'a.
To.
Ki zamana wadda ba ruwanki da wasu ƙananan maganganu ko gunaguni. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki idan ya wuce ya wuce, a ɗora sabuwar zamantakewa. Ba zancen tada magana, ba zancen mita. Musamman mata sun kasance suna da mita, to dole mata sai sun rage waɗannan idan za a gyara mu'amala ta zamantakewa a cikin gidan aure. Abu na biyar shine mace ta ɗauki kanta kamar likita kuma ta ɗauki mijinta a matsayin mara lafiya. To ta wannan hanyar ne zai samu kulawa. Domin kullum ƙoƙarin likita ya za a ya ga ya samar wa da mai mara lafiyansa lafiya, ya za a iya kwantar mai da hankali. Ko da likita ya gano wannan rashin lafiyar ba mai tashi ba ce, amma kullum ƙoƙari cewa mara lafiya ke kai haƙuri, insha Allah za ka tashi, ai wannan abun an yi nawa ma sun yi jinyar da ta fi taka sun miƙe. To ki kasance a gidanki kamar matsayin likita. Duk lokacin da abu ya faru kar ki dinga ɗaga mijinki hankali. A'a, yi ƙoƙari ki ga ya za ki samo hanyar da za ki kwantar mai da hankali. To wannan zai ba da dama wajen gyara zamantakewa a cikin gidan aure. Abu na shida, mace ta kasance mai saurin ɗaukar ishara, tana gane shiga da fitar mijinta. Ma'ana idan ya shigo a wane yanayi ya shigo, idan ya fita a wane yanayi ya fita. Ta yiwu ya fita yana cikin kwanciyar hankali, amma da ya je kasuwa ko wajen aiki an ɓata masa rai. To yanda ya dawo da ta kalli yanayinsa, ta san a wane yanayi ya dawo. Idan yanayi ya dawo na ɓacin rai, to ta san abubuwan da za ta yi ta ga ta sauke mai wannan ɓacin ran tun daga bakin ƙofa da ta taro shi. Haka zalika idan a yanayi ya shigo na farin ciki, ta san yadda za ta yi ta karɓi wannan farin cikin, ta taya shi farin cikin yadda za su kasance cikin farin cikin a cikin gida.
Na'am.
Abu na takwas ko na bakwai zan ce?
To.
Abu na takwas.
Ai duk suna haddacewa, bari watakila ko za a yi tambayoyi ne ma.
Mace ta kasance mai sakakkiyar zuciya, mara ƙulli da kuma ramuwa. Ma'ana kar ki kasance kullum kina ƙullatan mijinki, in yi miki laifi ki ce wallahi za mu haɗu ne, ai ni ma za ka zo zan rama. A'a, babu wannan.
Ya hana ta zuwa unguwa ta ce to za a zo wajen girki, ta san matsalar shi daman shi in dai abinci ne.
Eh, ta taso za ta je biki, to shi kuma ta yi mutum ne mai son ɗan malele ko wai na fulawa.
Wato a nan sai ka tuno min da irin wata, wai ina ji ko unguwa za ta je ne ko wane ne, sai mijin ya hana ta, sai ta ce za ta yi ramuwa.
Mm.
Duk da mafi yawanci za ka ga mata suna da irin wannan ramuwar. Sai wata rana ya yi bako na musamman, bakon ya to tun daga wani gari, irin tsofaffin abokai ne, ya zo wajen shi.
No. Mm.
Wato sai ya ce a yi girki saboda yana da bako, dama ya sanar da ita.
Mm.
Matan nan ta yi girka miya malam, tun daga wajen ka shigo za ka ji ƙanshin miya tana tashi.
Jin ƙanshi. Na'am.
Amma ta tashi tsayar da ta mai, sai kawai ta zubo shinkafa ɗanya a cikin kwanon shinkafa.
Mm.
Wato sai ya zata abinci ya yi mit da sauransu. An zo an ajiye abinci, yana jira, ana hira da aboki za a buɗe, kawai yana buɗe shinkafa sai ya ga ɗanyen shinkafa ce.
Na'am.
Kafin abokin ya gane tuntuni sai ya sauri ya rufe.
Mm.
Sai ya ce bari zan ɗan shiga, sai ɗan zai koma da wannan ɗan miya dai ga ta nan jahiza.
No.
To shi ma kuma ka san mu ma matsalar tunda an yi sai a ce sai an yi ramuwa.
Eh.
Sai shi ma ya ce to shi kenan. Sai ya fita ya je ya siyo shinkafa.
Sai rama.
Aka zo normal, bai nuna mata komai ba, abokin ya tafi da sauransu a waje.
Mm.
Ita ma ko irin haka wata rana ta tafi gidan biki. Tana can gidan biki sai ya samo mai akori kura, ya sa aka tattara irin kayanta da sauransu wasu daga ciki, sannan ya samu takarda ya sa ta a cikin wannan gidan wasiƙa, ya ba wa mai mota ya ce idan ka je waje kaza ka ga ana biki, in ka je sai ka miƙa ka ce wannan wancan za a ba.
Ana biki.
Wato ana cikin wannan hali na biki, ita ta tafi ta wannan da yake lafiya kalau ta fita, har ma ya dan bata wasu abubuwa ya ce da Allah an je ga na amarya ga na uwar amarya da sauransu. Ana wannan halin kawai Sai aka ga mai mota, ga kuma an ce wasiƙa zuwa wanci.
Daga kayan.
Ana cikin biki aka kira wata, gashi bikin ƙanwata, ga yan uwa na ƙauye da na birni, gashi gidan lokacin duk mata ne. Suka rikice, manya dai suka fara gaya mata, ke ba mun ba mutum ne kirki ba ce, kin san kun fito ba wannan ba, amma kika zo kika shagale kaza da kaza, ga dai takarda an kawo an ce a bata. Da an miƙa gwaggwan ce ta ce a'a a samu.
Ce
Ma'ana aka dinga yawo da takardar nan ba wadda ta menene ta biya. Sai aka ci sa akwai wani kanin mahaifinta bai tafi ba, bai fita kasuwa ba. Aka je aka kirawo shi, yana zuwa aka kai mai takarda, yana buɗe ya ga farar takarda cewa babu komai. Ya ce ku tafi kawai zan wannan. Bayan nan, bayan abubuwan da suka afku, ta yi kukan ai daga gidan biki an koma kuma makamancin gidan mutuwa da sauransu. Aka kirawo shi aka ce to kai ya kai? Ce wallahi wani wasa ne da yake tsakaninmu, ta yi min nima shine na rama. Kenan ba ka so a dinga irin ramuwan nan?
A to ai in dai za a ce za a yi ramuwar gayya, idan miji ya yi wa mata abu sai ta rama, shi ma idan ta masa sai ya rama, to zamantakewa ba za ta taɓa daɗi ba.
Masha Allah. Daman dai
Don haka abu na kusa da na ƙarshe, a yi haƙuri ban ƙarasa ba, ko na ƙarshe zan ce ko, to mace ta kasance mai ƙara wa mijinta kuzari wajen dukkan wani abu da zai ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen kula da gidansa, sannan kuma ta kasance mai riƙon amana, amanar kanta, amanar 'ya'yanta, amanar mijinta, amanar abin da yake cikin gidansu. Ma'ana dukkan abin da bai kamata wani ya ji ba na abin da yake tsakaninsu, to ba za ta fitar da wannan abin a ji ba. Sannan dukkan abin da ya shafi tsakaninta da mijinta ne, to ko 'ya'yanta ba za su sani ba, ko da ɗan uwanta ko iyayenta. Kar ta kasance mai kai ƙara wajen iyaye ko wajen ƙawaye ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa idan muka dunkule abubuwan guda tara da na faɗa, idan ya zamana da na fuskantar da magana akan mata, idan mata suka ɗauki wannan, haka su ma mazan su ɗauki wannan akasin abin da na faɗa akan mata.
Na'am.
To idan dai za a ɗauki waɗannan shawarwari, ni ina ganin insha Allah suna ɗaya daga cikin hanyoyin da za a gyara dukkan wata zamantakewa.
To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai na dinga dan shigo da bayani saboda kan matan su ce to yanzu gashi an sa kujera gaba ɗaya, daman kuma ba su da jagoranci, duk da ban sani ba ko suna da jagoranci a nan. Gashi ana ta bayani dangane da haƙunƙuna da kaza da kaza, duk dai ana ta cewa su kula su kula. To amma ban sani ba, tunda dai so muke mu ga ya za a yi a fita daga waɗannan matsatsalu da suke afkuwa na aure. Ban sani ba malam Kankarofi, ka ji dai abin da malam ya faɗa.
Na'am.
Shin kai kana ganin hakan ne ko kuma akwai wasu abu? Ka san fahimta fuska ce. Ba mu sani ba kai naka shawarar ko kuma kai zaka ma kalle mu maza mu ma da siffa wadda take ta musamman, saboda dai kan mata su ce ba su da jagoranci a nan gurin, duk da ni ina jagoransu ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka ma dan uwa da alkhairi Abubakar Ala sosai yayi magana, duka abubuwan da ya ambata haka suke. Sai kuma da ƙarshe idan mutane sun fahimci magana shi, ya ce ba duka maganar da ya ambata ba ta ta'allaka akan matan ba ne kaɗai, domin ai shi zama ba wai mace ita kaɗai take so ai zaman auren.
Na'am.
Saboda zaman aure ne kana so ita ma tana so.
Na'am.
Idan har babu wannan a tsakani, kana so ba ta so din, zaka an samu matsala, to ba aure ba ne kenan, ya zama wani abun daban. So kamar da ɗan uwa ya faɗa, gaskiya matan dai su ɗin ne, domin ma damar mace da ta riƙe wannan abubuwan sosai tafiyar da namijin take so, wallahi ba sai da asiri ba. Saboda shi namiji da kake ganin shi a hannun mace kamar jariri ne, yadda za su sarrafa ɗanɗanta in dai ta iya ɗin, ta riƙe wannan abun da ya faɗa, ta iya magana, tana da haƙuri ɗin, tana da kawaici, tana da jan hankali, tana da amana, kuma ta san me take, tana da kaifin hankali. Za ka cewa duk wannan abubuwan ba zai da iya magana ɗin ba zai mata wahalar kan shawo namiji ba. Ba ta je wurin wani malami ba, ba ta je wurin wani wanda mu suke kira bo, za mu kira shi boka don za mu kira shi malami ba.
Ma'ana dai in na fahimci wannan bayanin na, kana nufin wannan shawarwari ƙwaya tara ya kamata a rubuta su, a raba wa mata, a ce a haddace su.
Na'am. Mm. Mm. A haddace su. Su ma mazan su haddace.
To shikenan, maza da mata, duk wanda auren shi ya zo ya zamanto sai ya yi zama ya ba da haddar wannan ka'idojin.
Sosai sosai, sai kuma su ɗaura da haƙuri.
Masha Allah, saboda kamar su a matsayin menene da ta je wajen mai kaifin wuka ko boka ko ma me ake cewa dai, in ta riƙe wannan shikenan an sha.
Mm. Ko ma dai za su kira shi, za su kira shi. Domin shi kan shi bai rasa matsala a gidan shi in ka diba ya fi ta ma matsala ma.
Sosai. To.
Sosai ka bi ta. So amma idan suka zauna kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke so ɗan ƙara idafa akan magana da ya ambata, in ƙila a ce da ya ce tara ƙila su zama 10 ko 12. Amma dai bari ɗan ƙara idafa ƙila guda biyu.
Dama ai haka muke so mu ji.
To maybe akan haƙuri ɗin da ya ambata haƙuri, amma siffa haƙurin ta fito sosai. Haƙurin dai shine dole ɗan sai an yi haƙuri da juna. Sannan ya zama cewa idan matsala ta same ku a tsakanin ku kaɗai, idan har akwai fahimta ku za ku iya halala mushkilar ku tsakanin ku. Ma'ana me, duk idan kuka ce za ku kawo wani ya zama na uku, kun samu matsala.
Ma'ana ko mahaifi ko mahaifiya duk ka gaya musu?
Ya zama da cewa ku ɗin ne, ku ne da ke zama, ai mahaifinku da mahaifa suke muku zaman auren.
Na'am.
Domin da haku bari magana nan ta fita an dinga samun matsala kenan. Amma idan ku zauna, eh wance wallahi kai ɗazun kai min kaza ya ɓata min rai. Ma'ana gudun kada a je a yi wannan ramuwar ɗazun an yi kaza kamar labarin da ka ambata. Ai abin yayi muni.
Na'am.
Haka kuma ba wai in ya yi mata ne haka horo ne ya mata, amma ya nashi ya fi tsanani. Duk da cewa ta yi mai abin da inda a ce sun zauna, wance me yasa kika yi min haka kaza?
Na'am.
Bai kamata ba abin da kika yi min ɗazun. Kaga shi ma a nan ya tausasa murya, ya kausa, bai kausa murya maganarsa ba. Ko kuma hukunci shi bai ba. An samu mai fahimta a nan.
Ka san mutanen mu wata yanzu da ka ɓata mata rai ba ta iya gaya ma ba, sai ta kira ƙawarta ko kuma ta tura mata sako yau fa kaza da kaza.
Su kaga irin waɗannan ba sai mu kawo su a su ya kamata su wannan abun su kasa kunne su ji da kyau.
Shi kuma wani na'am.
Domin bai kamata ba kina zaune da mijinki, ƙawarki, mahaifiya ma ba ita ke zaune da mijin nan naki ba, bare ma ki ce ga ƙawarki. Duk da kike gani cewa ina so in jawo hankalin mata sosai yana faruwa, kai ma namiji yana faruwa. Za ka ga matarka ta ma abu, amma tsakanin ku tsaya ku fuskanci juna, ku fahimci juna ba za ku yi ba. A'a, sai ki tunanin cewa idan kin kira waɗannan yanzu ma ƙawarki haka ba ta yi aure ba.
Na'am.
To inda ita ma za ta baki dama ma tana so ta auri mijin naki.
Wataƙila ita ma to ka gani.
So haka wanda kuma ya kamata a ce kun zauna tsakanin kun fahimci juna.
To
Iyayenku ne abin da za su yi maku ɗin za a kira ku ne a zauna da ku a ce ku fahimci juna. Bai kamata kaza na shiga tsakaninku ba. Duk kuka ji ba za ku magana dai ana nuna muku cewa ku ɗin ne.
a dai fahimci juna.
A duk ku fahimci juna a tsakaninku.
To amma mazan fa su ma fa suna da nasu laifin.
Sosai namiji yana da wannan na.
Wani za a yi abin da za a yi a gidan ma wani sai ya mata ya ɗauke kai ya dai nuna wannan, sai ya fita majalisa ya je ya sha shayi ya ci indomi da kwai, sai ya fara bayani cewa yarinyar nan ba ta da mutunci, ai ta yi kaza, duk unguwa daman kowa.
Mm.
Kuma wani lokacin wasu masu wayo a wajen irin a majalisar da suna kallon shi yanzu ya zamanto ana wucewa shikenan an san matar shi ba ta da mutunci.
Mm.
Ko da tsakanin miji da mata akan iya samun matsala, zuwa safiya kuma ya ga an dawo daidai, amma su haka za su dinga ɗauka ai matar shi ma ba ta da mutunci.
Mm.
Wataƙila shi washe gari sai ya kuma ya ce ai aljanna ce. To kaga ya kamata ya musu bayani.
So kaga a irin wannan shi namijin zai zama na cewa har ga Allah ya san cewa abin da yake ambatawa ga bainar jama'a tsakanin shiga auren ya san ba daidai yake yi ba.
Na'am.
Ko me hankalinka ya gushe ya zama cewa ka san me kake yi. Ma'ana ba ta yiwu abin da ya faru a cikin gidanka ya zama cewa kana fidda shi waje.
To
Duk ma'aurata su sani da wannan, da abin da aka yi tsakanin aure a cikin aure za a bar shi. Bai kamata cewa abokinka akwai abin da ya kamata ka sani, ya sani, amma ba wai abin zamantakewa da aure ba. Kai in ma ya zama dole ya sani abokin naka, a'a ime shagubi mana a cikin magana. A ba ganin wani idan za a ce wani abu na faruwa a cikin kaza, sami a cikin fahimta. Ba dole ba ne suke cewa ba ma.
ina gani saboda za mu je hutu na gajeren lokaci insha Allah kafin mu dawo.
Mm.
Insha Allah in mun dawo za mu ci gaba tattaunawa kuma malam zai ci gaba da bayani akan wannan matsalar. Masu kallo da sauraro, insha Allah za mu je hutu na takaitaccen lokaci wanda in muka dawo kuma za ku ji ragowar bayanai da 'yan uwa da shawarwari na yadda za a gyara aure insha Allah.